Al'umma. Hadisi mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce kowane matashi ya sanya shi a cikin rayuwarsa da zuciyarsa shine hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ribaci abubuwa guda biyar gabanin abubuwa guda biyar su auku. Abu na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗa shine shababaka qabla haramik, ka ribaci samartakarka kafin tsufa ya zo maka. Wanda malamai a nan suka ce lalle wannan yana nuna muhimmancin da samartaka take da shi da damammaki da ɗan adam yake samu a cikin wannan marhala ɗin, wanda idan ta wuce ɗan adam baya samu ya reverse ya koma baya, ko ya ce zai koma ba zai samu abin da yake tunanin zai samu a kai ba. Wa sihhataka qabla saqmik, ka yi ƙoƙari ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya ya riske ka, kafin cuta ko wani jinya da Allah madaukakin sarki zai iya jarabtarka da shi. Wa ghinaka qabla faqrik, ka ribaci wadata da Allah madaukakin sarki ya baka da abin hannu da ya azurta ka da.